Duk da cewa tattalin arzikin Najeriya na ƙara haɓaka, har yanzu miliyoyin 'yan ƙasar na ƙara faɗawa ƙangin talauci, a cewar Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na II. Sarki Muhammadu Sanusi, wanda ya kasance tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, ya bayyana haka ne a birnin Legas a ranar Talata, yayin da yake gabatar da jawabi a taron shekara-shekara na harkokin kuɗaɗen addinin Musulunci a nahiyar Afirka, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Sarkin ya ce galibi masana na kallon tattalin arziki ta hanyar ƙididdiga a ma'aunin GDP da hauhawar farashin kayayyaki, amma ana mantawa da rayuwar al'umma ta wasu ɓangarorin. A jawabin nasa, sarkin ya bayyana cewa ana iya samun ƙaruwar ma'aunin GDP da kashi 5 zuwa 6 cikin ɗari, wanda abu ne mai kyau. Sai dai abin damuwar shine al'umma da dama na iya ƙara tsunduma cikin ƙangin talauci a fuskoki da dama. A cewarsa, duk da hauhawar farashin kayayyaki na iya raguwa, tsadar kayayyakin yau da kullum na al'umma irin su kayan abinci da magunguna na ƙara tashi. Sarkin ya kuma yi gargaɗi cewa muddin ba a ɗauki matakan da suka dace ba, nan da shekarar 2050 kashi 85 cikin ɗari na matalautan duniya za su kasance a nahiyar Afirka, kuma fiye da rabin wannan ƙididdiga za su kasance Najeriya da kuma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ya kuma ce kashi 70 cikin ɗari na matalautan Najeriya na iya kasancewa daga yankin arewacin ƙasar. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.